To, abu na gaba a gurguje, akwai ɗan tuni da zan yi da jan hankali dangane da maganganu da ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya kuma lauya wanda ake kiransa Barista Bulama Bukarti. Barista Bulama Bukarti ya fito ya yi maganganu akan abin da ya shafi jam'iyyarsu ta matasa, ko in ce jam'iyyarmu ta matasa. In na ce jam'iyyar mu, abin da ya sa na ce jam'iyyar mu, saboda su suka ce duk wani matashi kawai a ciki yake. To kaga in ma ka ce ba a ciki kake ba, su sun ce a ciki kake. Saboda haka kana zo a samu takaddama mai ja in ja. Su suna a ciki muke, mu muna ba a ciki muke ba. To mun gamsu, mun yadda jam'iyyar mu ta matasa, tunda su suka faɗa suka ce duk wani matashi, suka ce to ɗan jam'iyyar ne, to mun yadda. A to kamar yadda barista watakila ya yanke mana hukunci a jam'iyyar mu ta matasa, mu ba tare da yawun mu ba, kuma mu ba a kira mu mitin ba, ba a zauna da mu ba, ba mu sani ba ko kaiwa ne ba mu ba, shi yasa ba a kira mu ba. Abin da yasa na faɗi haka, barista ya fito ya yi bayanai. Bayanan da barista ya yi shine ya ce sun yi mitin a Abuja da sauran 'yan wannan jam'iyya. Abin da suka tattauna dangane da rijista da suka rasa lokacin da ake rijista, ya ce ba su samu rijista ba. Wannan gaskiya ne, INEC ba ta yi musu rijista ba. Abu na gaba, barista kuma ya magana akan cewa sun yanke shawara mitin ɗin da suka yi, za su tsaya su duba jam'iyyu na siyasa. Ma'ana dai kafin wannan cewa za a tsaya duba jam'iyyu, ma'ana sun gane ba za su iya tsaye da ɗan takara ba tun da ba su da jam'iyya. To wannan kusa layi a nan, ba za su iya tsaye da ɗan takara ba tun da ba su da jam'iyya, nan gurin akwai jan layi. Suka ce saboda haka yanzu za su zauna su dudduba 'yan jam'i waɗannan 'yan takarkarun da ake da su na shugaban ƙasa, su ga wane ne, wace jam'iyya ce za ta zama mai kamar zuwa kan aika, wacce za su iya shiga cikinta, wacce take da alamun cin zaɓe, wacce take da capacity, wacce take da irin mutanen da su wataƙila ya daidai da ra'ayinsu. To barista diye waɗannan bayanai da waɗanda wataƙila ban kawo su a nan ba. To tambayar da nake da ita ga barista shine, na farko, shin me yasa kafin Barista Bulama ya zo ya fara, ya zo ya wannan bayanin, me yasa muka ga waɗansu daga cikin 'yan jam'iyyar matasa ɗin sun kama waɗansu jam'iyyun sun koma ciki? Domin akwai waɗanda cikin 'yan jam'iyyar matasan nan, akwai waɗanda muka gansu a ADC, akwai waɗanda kuma muka gansu a NDC. Ma'ana akwai waɗanda tun kafin Bulama Bukarti zo ya wannan bayanin, sai ya zama su kenan idan sun san akwai wannan shirin na a zo a yi mitin a duba matsayar jam'iyya, sai ya zama su sun yi riga malam masallaci kenan Bukar Bulama, ko kuma a'a, su sun riga sun yanke hukunci ne kafin a asalin shugabannin tafiyar su zo su yanke hukunci. In haka ne, to barista, kaga cikin jam'iyyar nan dama akwai baragada, kai ba a haɗe yake ba kenan. Domin already akwai waɗanda ba sai na kama sunansu ba, na gansu a ND, a ADC, jam'iyyar su Atiku. Su Barista Abba Hikima sun tafi gurin Peter Obi. Duk bayan an yi wannan kashe-kashen kuma a Barista Bulama fito yake cewa ba a cimma matsaya ba, wanda lissafi ya nuna ba daidai wannan gabar da barista ya faɗa ba gaskiya ba ne ba. Abin da ya sa na ce ba gaskiya ba ne, in har ba a cimma matsaya ba, babu yadda za a yi su Barista Abba Hikima su fara tafiya wani guri, da waɗanda na ce na gansu a jam'iyyar su Atiku su ma a gansu a can. Ya kamata a ce tun asali sai da bayan Barista Bulama ya gama wannan bayanin, an cimma matsaya kan inda za a je, sannan mu ga waɗannan mutane suna tafiya waɗannan jam'iyyu. Amma kafin haka mun ga sun tafi. Sannan can gurin da na ce ya kamata a ja layi, inda barista ya ce saboda ba su da rijista shi yasa ba su tsaye da ɗan takara ba, nan gurin ma magana ta gaskiya, duk mai hankali da tunani ya san a daidai nan gurin barista ba gaskiya ya faɗa ba. Abin da yasa na ce ba gaskiya barista ya faɗa ba shine, ko kuma in ce barista ba su yi tunani ba kan wannan, ba su yi tunani mai zurfi ba. Yanzu bara na janye cewa ba gaskiya ya faɗa ba a wannan gabar. Gaskiya jam'iyyar matasa, in dai rashin rijista ne ya sa ba su tsayar da ɗan takara ba, wanda watakila za su ce ga ɗan takarar muwa ne, rashin rijista ne, to ko shakka babu wannan ba su yi tunani mai zurfi ba. Abin da ya sa na faɗi haka, gaba ɗaya 'yan takarar da muke da su a arewa, a Najeriya ma kaf, babu ɗan takara guda ɗaya wanda a yanzu jam'iyyar da yake ciki asali tasa ce ko su suka kafa ta. Su Kwankwaso ba su ne suka kafa NDC ba, shiga suka yi daga baya, suka zo shi da tawagarsa da mutanensa suka shiga, da shi da su Peter Obi, jam'iyyar ba tasu bace. Mejo Hamza Al-Mustapha, SDP ba jam'iyyarsa bace, shi ma akwai masu ita, shi ma zuwa yayi da shi da jama'arsa suka shiga.
Don su raya jam'iyya ɗin. Atiku Abubakar, ADC ba tasu ba ce, asali sun taho daga PDP ne, kamar yadda kowa ya sani, suka zo suka shiga. To Barista Bulama, da kai da sauran abokan tafiyar ka, shugabannin jam'iyyar matasa, in dai gaskiya ne maganar da kuka faɗa, in dai kun yi tunani mai zurfi, ya aka yi ba ku yi tunani yanzu kenan waɗannan tsofaffin da kuka ce tunaninsu ya gaza, kun fi su tunani mai zurfi, kun fi su hangen nesa a yanzu, ya aka yi suka fi ku tunani irin wanda ku ba ku yi irinsa ba? Ya aka yi waɗannan mutanen waɗanda ku kuke ganin cewa ƙwaƙwalwarsu ta daskare, ya aka yi suka yi tunanin tun da ba su da jam'iyya, ko in za su yi jam'iyya an kiwa jam'iyyar su rijista, ma'ana in sun nema kenan, ya aka yi suka yanke shawarar su je su samu jam'iyyu waɗanda suke watakila za su yi shiga cikinsu? Akwai 'yan takarkarun da na gwamna ne a sauran jihohi, waɗanda wasu 'yan APC ne, wasu 'yan ADC ne, wasu 'yan kaza, amma sun ga an musu rashin adalci, waɗansu cikinsu sun koma PRP, kamar irin su Sanata Shehu Buba, daga APC ya tsalle jam'iyya mai mulki ya shiga PRP. PRP nan ba jam'iyyar Sanata Shehu Buba ba jam'iyyarsa bace ba. Malam Isa Aliyu Pantami da aka yi masa rashin adalci a APC, shi ma ya tsallan baɗake, yan PDP da suka neme shi ya tafi, yanzu shine ɗan takarar su, ɗan takarar gwamnan su a Gombe. To in dai waɗannan mutanen waɗanda kuna ganin cewa tunaninku kamar ya ɗara nasu ja, in dai za su yi haka, ta yaya jam'iyyar matasa za mu gamsu cewa dama asali ba abin da suka shirya kenan ba? Su taho idan zaɓe ya kusa, aka taho irin wannan rurumar, saboda haka kurin sai su shiga inda suke tunanin buƙatar su za ta biya, ba buƙatar al'umma ba. Me tabbas ɗin ba haka ba ne? Domin tunaninmu da hankalinmu, duk mai tunani mai hankali wanda yake da hangen nesa, tunaninsa zai kawo cewa babu yadda za a yi maganganun da 'yan jam'iyyar matasa su Bulama kuke faɗa a yanzu, babu yadda za a yi tunanin ya daidai da ƙwaƙwalwa mutum ya gamsu inda yana da tunani mai zurfi cewa rashin jam'iyya ya hana kuɗi da ɗan takara. A 'yan takara su yi yawa, mun yadda raba ƙuri'u ne, amma akwai fa'ida cikin inda jam'iyyar matasa sun ja daga da su da matasan da suka ɗebo su ma, in ba su da jam'iyya a cikin jam'iyyu 20 da wani abu da ake da su a Najeriya, ba za ku rasa jam'iyyar da ba ta da ƙarfi ba, za ku iya shiga ku ƙara mata ƙarfi, sai ya zama na cewa kun tsayar da ɗan takarar shugaban ƙasa a ciki, tunda dama magana ake ta national, ba magana ake ta state ba. Kun tsayar da ɗan takarar shugaban ƙasa a cikin wannan jam'iyyar, ku tsayar da 'yan takarkarin 'yan majalisun jihohi da 'yan majalisun tarayya da sanatoci gaba ɗaya, ko da iya arewa ne da sauran waɗansu jihohi da suka ba ku haɗin kai a kudancin Najeriya tsirari, a zo a yi forming, a yi wannan dabara ɗin. Ko ba komai, jam'iyyar matasa a waccan tafiyar in aka taho a sama, idan kuka ga dama a mataki na ɗan takarar ku na shugaban ƙasa, ana iya in an taho an zo die minute, inda fa tafiyar taku da gaske ne kun taho da ita yi za a yi, da za a iya tahowa die minute, sai ku duba wanda yake ya cancanci a mara masa baya, sai ku haɗu gaba ɗaya ɗan takararku na shugaban ƙasa, sai a mara wa wanda ake tunanin shi ne zai kai gaci kuma shi ya kamata a zaɓa don ceto arewa da Najeriya baki ɗaya. Daga lokacin da kuka ƙara wannan ƙarfi, sai ya zama ɗan takararku na shugaban ƙasa yanzu babu. Yanzu me ya rage muku? 'Yan takarkarin majalisu da kuke da su na tarayya da jihohi da sanatoci, waɗannan sai a basu a waccan jam'iyyar da kuka abin nan ɗinta, da kuka shiga cikinta don ku ƙara mata ƙarfi. Ko 'yan majalisa 10 aka samu cikin 'yan jam'iyyar matasa ɗin, 'yan gwagwarmaya waɗanda suka nuna da gaske suke, ko 10 aka samu, an ci gaba. Waɗannan guda 10, turu waɗannan guda 10, shekara mai zuwa 2031 ana iya samun sama da 10, ana iya samun a 20, 30 ko a kai sama da haka daga majalisar jiha zuwa tarayya. To amma sai tunaninku ya zama kun kuntata shi, sai ya zama na cewa tunaninku ya yi irin tunanin waɗanda kamar ba da gaske suke ba. Saboda haka shi yasa ko shakka babu har yanzu ni a shawarata lokaci bai ƙure wa jam'iyyar matasa ba kafin su yanke hukunci. Idan da gaske ake, jam'iyyar matasa ta samu wata jam'iyya wata take koda cikin jam'iyyun da muke da su wadda ma bata yi suna ba a santa ba, jam'iyyar matasa ta ɗauko wannan jam'iyyar ta a gwada wani abu. Ko da ba ku fidda ɗan takarar shugaban ƙasa ba, a ku gwada fitar da 'yan takarkarinku na 'yan majalisun jiha da tarayya da sanatoci a ciki mu gani. Abin da ya kamata a yi kenan, domin ƙasar nan tana buƙatar matasa zikakure waɗanda da gaske suke yi. Amma an ya zama na cewa kun zo kun yi kururuwar cewa ya kamata mu fita daga hannun tsofaffin da tunaninsu ba ja yake ba, kuma a end of the day, a ƙarshe mutane suna jiran ku, domin wallahi sun matallahi wannan magana da nake gaya muku.
Akwai daga cikin musamman malamanmu da waɗanda suke a sa'annina, abokaina, waɗanda suke tuntuɓa ta dangane da tafiyar wannan jam'iyyar taku, wanda kuma ni ina gaya mutane cewa wala ni ma ban san halin da ake ciki ba, saboda mutane suna ganin kamar ina da wata alaƙa ta kusa wataƙila da waɗansu a ciki. Eh, haka ne, a cikin 'yan jam'iyyar matasan nan ina da alaƙa ta kusa da waɗansu, amma ba alaƙar sanin me ake ciki a jam'iyya ba ne. A'a, wani alaƙa ne daban a gefe. Saboda haka ƙarshe dole akwai mutane a ƙarƙashin ƙasa, akwai mutane cikin manyan malamai da 'yan tsaka-tsakiyar malamai. Wallahi akwai mutane da suke yawan tambaya ta suna cewa jam'iyyar matasa ya ake ciki. Ƙarshe ni ma sai in ce ban sani ba, ko kuma in ce to ga abin da Bulama ya ce, ga abin da Sharfaddin ya faɗa, ga abin da ɗan Bello na je na cewa, ga kuma abin da Abba Hikima ya yi na koma wancan jam'iyyar. Shi yasa yanzu mutane a tunaninsu, duk mai hankali ya san jam'iyyar matasa inda ta nufa, ta nufi ɓangaren Peter Obi, domin akwai dalilai waɗanda ba sai na zayyana su a yanzu ba domin ba ni da lokaci. Amma lallai duk mai hankali da tunanin ya ƙare wa tafiyar matasa, jam'iyyar matasa kallo, zai gano cewa jam'iyyar matasa inda ta nufa shine jam'iyyar NDC. Nan ta nufa shine abin da duk mai zargi, mafiya yawan, mafiya rinjayen mutanen da suke zargin ku nan kuka nufa. Kuma lissafi ya nuna haka, domin lauyoyinku sun yi can, kuma bayananku sun nuna can kuka yi. Saboda haka da wannan muke roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu lafiya da zaman lafiya, kuma ya ba mu haɗin kai. Wassalamu alaikum.